Yanzu ka lura da wanda yake tashe a watan Ramadan, ka auna da wannan abin da al-Imam Malik yayi. Ana kiran sallah ɗai zamanin manzon Allah, yanzu kai kana son ka samu lada ne ai, ka samu lada ka tada dubun dubatan mutane su yi sahur. To amma damuwar ita ce, wa ya ce ka yi, meye asalinsa? Idan fa ba shi da asali daga manzon Allah, kana aikin banza, ka ɗau shekaru kana hana idan ka bacci, ba mamaki wata rana ma ka rasa lokacin da za ka yi suhur, ka yi ɗore, ba shi da amfani. Shi ne abin da al'imamu Malik yake faɗa, ba yanda za a yi ka ƙirƙiro wata bid'a face ka ɓatar da wata sunna. Akwai labarin Abdullahi bin Umar wanda shi ma al'imamu Shatibi ya bayar. Abdullahi bin Umar annahu dakhala masjidan arada an yusalli fi. Abdullahi bin Umar kaga sahabi ne. Al-Imam Shatibi ya ce sahabin nan wata rana ya shiga masallaci zai yi sallah. Fa sawwaba al-mu'azzin, bayan ladanin ya kira sallah da daddare ne, ya taho da wuri, ladani ya kira sallah. Abdullahi bin Umar sai ji ladani yana cewa to jama'a ku tashi, lokaci fa yayi, ku tashi ku zo masallaci. Abdullahi bin Umar yana jin haka, fa kharaja Abdullahi bin Umar min al-masjid. Abdullahi bin Umar ya kira abokin tafiyarsa ya ce zo mu bar wannan masallacin, ukhruj bina min inda hadha al-mubtadi', raba mu da wannan mutumin mai bid'a. Walam yusalli fihi, bai salla a wannan masallacin ba, saboda kurum ladani yayi wannan bid'a, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ka auna da masallatai na Ahlus sunna waɗanda kuma suke sanya kira'a da tsakan dare, ka sa kira'a wai dole kowa sai ya ji wa'azinka, ko kuma dole sai kowa ya tashi zuwa sallah. Ba kafin manzon Allah son sunnar da ya karantar da mu, ba kafi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana yafi komai daɗi. An kira ka sau ɗaya, amma kuma maimaita, in ka tashi fa lillahi alhamdu, in baka tashi ba a takura ma ba, kai baccinka. Sannan akwai waɗanda ma ba musulmi ba, kana sa kyamar musulunci a zuciyarsu a maimakon sha'awarsa, saboda su suna sha'awar su yi bacci ka hana su. Ya za a yi ma su ga kyawun musuluncin bare ma su shige shi? Ce aka ce wani ka zo ka musulunta, ya ce haba, waɗannan da suke hana mu bacci da dare, ka ce wannan abin shine zan shiga addinin nan shine na kware. Babu dalilin da zai sa ka yi wannan ka ce ka samu lada. Wanda ba ke da'awar sunna shi yake haka, ko ba shi da hujja a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdullahi bin Umar ya ki sallah masallaci saboda ladani ya furta kalma wanda ba ta da asali a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka yasa al-Imam Shafi'i ya magana mai tsawo, ya ce wal kalamu yadullu ala tashdid fil umuri al-muhdatha. Waɗannan dalilai suna nuna cewa sahabbai, tabi'ai ba su yi rangwame ba, babu sassauci game da al'amarin bid'a. Idan Abdullahi bin Umar sahabi zai kasance ladan yayi wata magana da ba ta cikin lafuzan kiran sallah, babu wannan kalmar a cikin lafazin kiran sallah, ba fa liman ba ne, ladan ne. Amma Abdullahi bin Umar ya ce tashi mu bar masallacin nan, mai bid'a ne, saboda me? Nisantar mai sabon Allah, wanda shine abin da manzon Allah ya karantar da su. Imam Malik, ka duba, mayafi ne fa malami ya aje gabansa. Al-Imam Malik ya ce dogare su kawo mutum su daure, saboda me? Kada a faro wani abin da babu shi a zamanin manzon Allah. Kaga waɗannan abubuwan suna da sauƙi, wanda kuma ba wani laifi ba ne a zahirinsu, amma saboda ƙaramar bid'a in aka ƙyale ta tana kaiwa ga babbar bid'a. Wannan yasa su malamai na farko daga sahabbai zuwa ga tabi'ai ba su ƙyale ma bid'a wata kafa ba, bare har ta samu yin girma a cikin su. Allah subhanahu wataala ya ba mu lada abin da muka faɗa daidai. Allah madaukake ya gafarta mana, ya dora mu akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala